Abokin rayuwa, abokin rayuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ba wani matsala ko?
Ke da akwai matsala. Duk tudun ganuwar da mutane suka gina, ki sani wata rana tsuntsu mai gashi zai je ta bayanta don ya ga abin da yake ɓoye. A yanzu yanzu haka ma Hajiya tana nan tana zaman jiran ki. Amma kar ki damu. Na mata rumfa mai gilashi. Idan kin je ki ce mata yanzu yanzu nan kika fita kika miƙawa ƙawayenki wani abu a bakin gate. Kin gane? A yanzu ki ce mata yanzu haka nan ma da nake miki magana. Ni na leƙa na kira ki. Da haka ta nan zaman jiran ki. Kar fa ki latti matsa ka.
To, na gode, na gode.
Kar ki damu.
Datti motsin ka na ji na fito.
Wallahi mama.
Har ka shirya za ka tafi?
Yanzu ko mama.
To bari dan shiga kicin maka dan dumama maka abincin nan, kar ka je ka wahala da yunwa ko?
A'a mama, kin san yanayin kasuwar tamu, idan mutum ya ce duk kayan suka zaɓi gidan ne bar mu da yawa, amma to kuma kin san yanzu abin sai zama sai a hankali.
Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Ah, Datti.
Na?
Yau Laraba ne ko? Kar ka manta da magana ɗaurin auren gidan umman nan fa. Gashi ana magana cewa ba ka so shigan mutane. Dan Allah da Annabi ka yi ƙoƙari ka hallara wurin ɗaurin auren nan.
Da mama zan yi ƙoƙari sai to already ma yanzu haka kayan da zan sa na riga na goge su, suna na a wanke a goge. Kawai tafiya da insha Allah na gode. Kamar addu'a.
A'a. Ya datti kuma ke tuntuni kina ɗaki baki fito ba har ya tafi. Ki shiga kicin kawai ki sa mana dumame a wuta mu ci. Ki riga kin latti wurin shi.
Da ni da Baba Gambo da Goje muke yin aiki. Baba Gambo! Baba Gambo!
Kai dala, in zaka fito ka zo ka fito ka zo ka buɗe, ni na dan wani haka ne dala.
Okay, kana wani uzuri ba za ka buɗe min ba. To tunda ba za ka buɗe ba, zan koma in gaya ma Hajiya tunda ita ta aike ni in ce mata ka ce ba za ka buɗe ba kana uzuri.
Kai ka sarki munafukai ne ba.
A dan masu kuɗi kai ne na ka cakare taron ne.
Kamar raina ne a ɓaci. Wai Baba Gambo ne yake cewa ya zo ya buɗe min gate. Shi ne yake cewa in zo in buɗe da kaina wai yana uzuri.
Baba Gamban na ciki?
Yana ciki.
A ba. Ni ma mu je zan taka ma zan raka ka. Baba Gambo!
Kai wannan akwai katon munafiki wallahi. Kai wannan munafikin yaro ne wallahi. Wannan iskanci ne wannan. Kai wa irin goshi da safe ne saboda Allah. Kai wannan da kamace dan uwan Mansur kana ce da bana kafa.
Mu je Baba Gambo buɗe mana gate yau za mu shara bai. Buɗe mana Baba Gambo mu je.
Abokin rayuwa, abokin rayuwa, abokin rayuwa shine mai saka ji nutsuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Daddy.
Na'am. Na jujjuba cikin gida gabaki ɗaya na zaga amma ban ganka ba, shine na leƙa nan sai na ga ashe kana da.
Daddy, ina nan ni kaɗai.
Gaskiya Abba ban ji daɗin ganin ka a wannan halin ba. Amma dan Allah idan ba za ka damu ba ina son yi maka wata magana. Kar ka kalli ƙanƙanci na, amma ka kalli girman maganar da nake son gaya maka Abba.
Ina sauraron ka.
Abba, ya zama dole ka damu da damuwar wanda ya damu da damuwarka. Saboda da samun damar warware damuwar da take damunka Abba. Amma ka sani, rashin damuwa da damuwar wanda ya damu da kai zai sa ka ƙara shigewa cikin wata damuwar ne mai girma Abba. Abba, na lura tun lokacin da mahaifiyata ta rasu, kama har izuwa yanzu, ba ka cikin walwala, ba ka cikin farin ciki, ba Abba na da na sani ba ne. Abba ka sani, ka kalle ni, yaro ne ni. Ni ya kamata a ce na shiga cikin ɗimuwa da damuwa a bisa rashin mahaifiyata. Amma cikin ikon Allah sai ga kai ne kake cikin wannan damuwar. Ba don ba na son ta ba Abba. Amma na sani ka yi rashi, ka rasa matar da kake alfahari da ita. Matar da ta kasance jigon rayuwarka a duk inda kake zauna kake faɗanta Abba. Abba kamata ya yi a ce yanzu ka zo ka tarairaye ni, ka duba rayuwata, ka ga yadda za ka yi ka ci gaba da tarbiyyantar da ni Abba. Amma baka tunanin wannan damuwar da ka sa kanka ni ma zai iya saka ni a cikin wani damuwa da daga ƙarshe yanzu rasa ya zan yi a rayuwata Abba.
Daddy ba za ka gane ba ne. Hausa sun ce ba rabo da gwani ba, me da wani kamata yi samun kamar mahaifiyarka.
Haka ne. Na san ka yi rashi kuma bai zama da dole ka samu kamar ta ba. Amma ina maka fatan haka.
Amma ni ganin ka a wannan halin ne gabaki ɗaya ba na jin daɗi.
To, yanzu me kake so a yi, Daddy?
Alhamdulillah. Abba, abin da nake so da kai, ina so ka je ka yi wanka, ka shiga cikin abokanka, ka koma rayuwarka yadda kake yi da. Ya zamana damuwoyin da take zuciyarka insha Allahu Allah zai wanke maka su. Yin hakan zai sa Ubangiji ya gane cewa eh, kaddarar da ya ɗora maka kuma jarabawar da ya yi maka ka karɓe ta a matsayinka na musulmi, Abba. Hakan zai sa watakila Ubangiji ya baka fiye da mahaifiyata ma. Ban san ko ka gane ba, Abba.
To, shikenan, zan duba zan ga abin da ya kamata.
Abba, ba so nake ka duba, so nake ka yi yanzu.
To, insha Allah zan yi.
Na gode.
Ba damuwa, yanzu mu koma cikin gidan mu karya tare, mu yi wanka, sai ka sauke ni a ofis.
Abokin rayuwa, abokin rayuwa, abokin rayuwa shine mai saka ji nutsuwa.
Baba Gambo nawa, Baba Gambo. Baba Gambo nawa, Baba Gambo nawa.
Ka dube ka kwata-kwata baka da auki. Me na sama ya ci ballatana ba ya ba wani ƙasa. Wai kai har zaka je kana ya maɗiɗi da ni zuwa kana faɗa wa duniya wai kai kake bani kuɗi, kana bani naira 150, kana bani abinci ina kaiwa gida. Me ka ci? Ka dube ka ka gani fa gaba ɗayan ka a rama kake inda ka san mai ciwon kwashoko haka kake. Ni zaka zawa ƙarya? Ka dube ni ka ga ni zaka wa ƙarya? To zan ci mutuncin ka.
Ni na san daga cikin wanda maganan nan za ta fito daga cikin Goje ne. Ƙarshen ƙarya hallara. Ƙarshen kuma munafiki jin kunya. Zan nemo Gojen sai ya zo ya maimaita wannan maganar da ya yi.
Kan ma ka je ka nemo shi. Yawa Goje, zo zo zo.
Ah!
Zo.
Baba Gambo.
Zo. Ya ta can, ya ta can kusa da shi, ya ta can.
Baba Gambo ne.
A Goje, ina so ka nanata, ka maimaita abin da wannan tsugudi annamimin ya faɗa maka.
Zan dan zaga ne wallahi.
Wallahi tallahi munafiki ba wani fitsari da zaka ji. Maganar da ka faɗa akan Baba Gambo sai ka zo ka tsaya ka maimaita ta. Duk wani wayan ce wanda zaka yi wallahi baka isa ba. Abubuwan da ka faɗa yanzu ne zaka zo ka ce kai baka faɗa ba. Wallahi sai ya maimaita Baba Gambo, ba wani fitsari da zai ji.
A Goje, zo daga nan, zo daga nan, zo daga nan. Ƙara nanata abin.
Baba Gambo, duk wannan labarin da na zo na baka ba ka san wanda yake bari Allah ya tsira. Kawai ƙarya ta ce fari kawai da shirya ta. Duk maganganun nan da na faɗe su wallahi tallahi ƙarya nake.
Kan uba.
Amma yanzu wala ta jassu kawai kar a tsananta bincike, in Allah ya so ya yarda haka ba za ta ƙara faruwa ba, Baba Gambo.
Za ka gude na cifke ka. To yanzu ku kun watan kamar ni za ku zo ku zauna ku dinga gulma na kuna tsugudidi, wanne ya ce min kaza, wanne ya ce min kaza, saboda kun raina ni. To bari ka ji in gaya maka kai direba, daga motar ka har keken ɗinkin da yake gidan nan da gidan kansa da mai gidan da matar gidan da yaran gidan duk a ƙarƙashi na suke.
Ina Baba Gambo, ai idan akwai wanda zai taka ka garin nan idan ban je ne sama Allah ya tsira. Kai ka sani Baba Gambo. Wuya a dajin ku dari Baba Gambo.
Ya gama Ya gama ma munafurci zai gaya ma magana ka yarda da
Wuya a ramin kura Baba Gambo.
A abin da za a yi, ba na son Ba na son tone, saboda idan ana tone tone to wata rufa gaskiyar magana ke.
Na gode Baba. Zuciya ga Baba.
Ba na son irin Yau.
Na gode Baba Gambo.
Baba Gambo nawa.
Baba Gambo bari su sata.
Na gode.
Allah ya
Yau a daina zaman gulma dai.
Wuya a ramin kura. Allah ya biya Baba Gambo.
Na gode.
Da ne ta wayawa.
Amma a daina gulma dai.
Ya ga Baba Gambo, a wuce ya ga Baba Gambo. Babban direba ne kan gida. A wuce ya ga ni gaga. Uba dan gidan masu iku ne. Tsoron wannan kai ya sa Tafiya da tafi. Allah ya tsare ga babban direba. Auri ni ga ɗan gidan masu kuɗi namu.
Dan masu mene? A kai haba. Dan talaka ne. Wannan kai babanka mai talaka iyayen talaka. Ka zo ka ce ka dan masu. Dan talakawa ne.
Baba Gambo, to wurin sata.
To shikenan. Kada ƙara.
Ce a wuce haka, Baba Gambo.
Kada ƙara. Dan gidan talaka ne. Kai fa ka da girman kai. Babanka ba shi da komai, ba ku da komai, tuƙi kake ka zo kana wani aure ni ga
Wallahi Baba Gambo, ba dan kaɗin ce wani abu sai in ce wallahi hasada ta shigo.
Taɓa ka je da Allah, tashi ka je wajen motan ka da Allah.
Shikenan, na wuce.
Be ka.
Baba Gambo nawa. Baba Gambo nawa.
Na gode.
Ke kin ga Baba Gambo ina ta shiga abin da bai shafe shi ba. Au, ke ta danna dannan wayar ki ma kike yi. Amira, Amira, bari na kika ina ta magana ne kaɗai. Baba Gambo na hango can. Baban ki yake.
So da so.
Hello, salamu alaikum. Idea? Na'am. Hello, kace me? Matarsa ta rasu?